Saboda ka shirya ma waɗannan ƙalubale da suke gaba gare ka. Su wannan su ne ababen damuwa da ya kamata ka damu da su. Su ne abu mafi girma, mafi girma da suka fi komai kima a wajen mai hankali. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye yafi kowa hankali? Ayyul mu'minina afdal, ayyul mu'minina akyas? Qala aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce wadda yafi yawan tuna mutuwa, wadda yafi shiri ma abin da zai biyo bayan mutuwa, Annabi ya ce shi fi kowa hankali. Duk waɗannan tambayoyin ba abin da za a fasa. Ran Litinin da muka yi karatu, bayan an gama tambaya akan addini, za a dawo kuma kan rayuwarka, gudan rayuwarka. Za a tambaye ka shekarun da kai a duniya. Allah zai ce ka mishi bayani me kai a rayuwan har shekarunka suka ƙare. Wa an umrihi fima afnahu. Idan shekara 60 Allah ya baka, zai tambaye ka ya ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 60 me kai ta yi a cikinsu har suka ƙare. In shekara 40 ne, in shekara 100 ne, zai tambaye ka ya ce ka yi mishi bayani me kai a duniya waɗannan shekaru suka ƙare. Dole ka yi bayani. Za a tambaye ka akan dukiyarka, akan iliminka. Ma za amila fi ma alima, me ya aikata a cikin abin da ya sani. Ba yanzu muka yi magana kan ilimi ba? Za a tambaye ka wannan ilimi da ka sani, za a tambaye ka me ka yi aiki da shi, me ba ka yi aiki da shi ba. So duka waɗannan ababa ne da ya kamata a ce ka shirya musu. Duk idan an gama ɓangaren rayuwarka, kuma za a zo kan 'ya'yanka. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Za a fara tambayanka 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yaya aka yi wannan ya fara shan sigari? Ka yi bayani. Yaron da aka baka shi tun yana jariri, sunansa bai sani ba, kai ka sa mai suna. Wani abu zai faru a rayuwarsa ka ce kai babu ruwanka? So sai ka yi bayani. Abin da ka kawo dalilai, jarrabawa ce ta shigo ya kangare, a sake ka. Abin da aka samu sakaci, a riƙe ka. To haka za a yi ta yin tambayoyi. To yanzu wadda wannan yake tunanin wannan ya je yana tsalle yana ihu wai an ci ƙwallo? Ka zauna ka yi nazari. Waɗannan abubuwa su ne a gabanka.